فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. آخر hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 14 ga watan 12 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 1050 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azuta, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka shige mana gaba. Gaskiya hayaniyan ta yawa fa, ku ringa musu magana. Matan nan ba su ringa karatu na gara su ringa tafiya gida an tashi. Muna cin Kitabul Magazi, inda muke bayani game da adadin musulmi wanda suka samu halartar yaƙin Badar da sauran wasu matsaloli suke da alaƙa da wannan karatu, abin da ya shafi Badar ɗin. A jiya mun an jarba waɗansu kafin wannan al'umma ɗin da suka same ta, sai wadata ta lalata su gaba ɗaya, ta halakar da su. To annabi na ji mana tsoron kada wadata ta zo gare mu ta halakar da mu kamar da ta halakar da waɗanda suka zo kafin mu. A nan muka kwana a hadisin jiya. Yau za mu tashi hadisi na gaban da ya ce: ƙala haddasana Abul Yamani ƙala haddasana Jarir bin Hazim an Nafi'in, da kasance yana kashe wato macizai duka gaba ɗaya, din da ya ga maciji sai ya kashe, tare da kuma wannan sharaɗi da annabi ya faɗa cewa sai ka ba shi wani tukuna, to sai ya kashe shi. Malaci qala haddathana wa hatta ko hatta jinan bi macizai na cikin gida, sai Abdullahi dan Umar sai ya kame da ci gaba da kashe su. To su din ma kamar da ya gabata cewa za a yi musu wani ne, an ga maciji a gida ba ƙyale za ka kuma ta ku zauna tare da ba. Za ga mashi ne, bawan Allah ka fita, kan ganin ka a nan yana firgita mu. Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa qalu idhan lana falnatruk libin ukhtina Abbas fida'a, qala wallahi la tadharuna minhu dirhama. Wannan hadisi daga Ibrahim dan mun ban abun nan ko. So dan iskal da wasu ka kawo cewa to ya za a ce Ansarawa su ce wa Abbas dan ƴar uwarsu, alhalin kuma an san cewa Abbas mahaifiyar shi ba Ansariya bace, ba sunan shi ba ne asali Abdul Muttalib din. Kun muna fata kun fahimta. To da wannan ne ma muke ƙara ƙarfafa bayan da muka shayi a wajen nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Da wanda suke so su taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifin shi kuma mun san cewa ƙarar dangantaka tana zama ko da ta wa in safala, suke cewa ko da dangantaka ta yi ƙasa ƙasa, ai tana nan. Kakarka, mahaifiyar kakarka, mahaifiyar mahaifiyar kakarka, duk mecece. Ina fatan fahimci wannan abin. So wannan Ummu Haram inna ce kenan a wajen mene? A wajen wani tunani sai waɗannan zindiƙan suka kawo wannan abin, kuma su ma sun kawo ne saboda abin zai daidai a kama hankalin jahilai. Ce to shikenan, an ce Ummu Haram gwaggon Anas, annabi ya ji wanda Yazidu Imamu Zahabi ya ce la nuhibbuhu, ina fatan bai wana da subbuhu, ya ce ba ma zage shi amma ba ma san shi. Ina fatan fahimta. Allah ya mai mu'amala da ta dace da shi. Saboda mene? Yaƙin Harra da mu karanta yau, yaƙin Harra da bai kashe 'ya'yan sahabbai da sauran sahabbai, za mu zo Allah da in karatu ya dama ta ba mu za mu yi wannan bayanan. To tunda akwai wani dan Abu Zur'atar Razi kuma ya ce addinin ma ake so a rusa gaba ɗaya, shine aka biyo ta sabon manzon Allah din aka fara. Ina ba ta kuma cewa abu don haka dunkule dai wannan hadisi na Ummu Haram Mun sha yin bayani ba ɗaya ba, ba biyu ba, game da mene irin wannan abubuwa. Muka ce Larabawa suna al'adunsu wanda so common su a wajensu ba matsala ba ne, wanda mu kuma a nan in kai zai iya zama matsala. Ta buroshi ya ta buroshi, kuma sarkin shine sarkin garin. To amma mu nan ko liman ba wani mai mutuncin zai wannan abu. Ko mu a wajen mu wannan ai mummuna abu ne, ko ba haka ba? Yawwa, liman zai sa leshi a wajen Bayarabe, leshi mai tsada da hula ya karkata ta kalli nan wajen. Yanzu da wannan mun haɗa wani babban malami a Madina, ina fatan fahimta, da aka zo aka gama tattauna ana tattauna, to za mu tafi, sai wanda ya kai mu wajen shi, sai shine ma dan wannan madarsa dan gidan Malam Shaibu Salih, sai ringa kama gemun shi haka yana ma muku rikici ko. To wannan shi da taƙaice, jama'a kun fahimci abin ko? Sannan shi Abbas ɗin kamar da ya faru yaƙin Badar da aka fito, ya fito yaƙi baffan manzon Allah, da aka fito yaƙin abu da ya fito da shi akan baya so. Kaga su kabilar Banu Zuhra su da aka taho da suka ambaci su ba su bi Abu Jahl ba, komawa suka yi. Amma Abu Hashim wannan Abbas sai daure aka zo aka buga, ana buga kuma aka mashi a murzarin fursunan yaƙi. Aka zo aka tattauna ya wanka Aqilu da Naufal dan gidan Haris, sai zaka biya fansarsu. Ya ansa ya ce to su kuma wannan 70 wannan aka je ninninka mai. Ya ce to me ka bar mun kenan? Ya ce a ai ka ba matarka ajiye kuɗi. Ko ba wanda ya san an yi wannan ba ita ba wanda ke cewa abin nan subhanallah na yawa qul liman fi aydikum min asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum yaghfir lakum. Shine Abbas lokacin da mun karanta ne ko za mu karanta, aka zo da dukiyar Bahrain, ya taɓa musuncin nasa har aka zo daga baya bayan da musuncin nasa ya kyautata kuma ci gaba taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana ga ciwon da suka mutu wanda a lokacin da ana gadan annabawa to da shi za a gaje shi, da shi ma zai gado. Ko ba zai gado ba? Ta ina zai gado? Saboda manzon Allah bai mutu ya faɗa namiji ba. Dole duk rabon da aka yi asibi zai ci, shine kuma asibi shine baffan manzon Allah, wan mahaifinsa. Ina fata kun fahimta, tunda idan ƴar shi Fatima ta ci rabin dukiya Allah ne, haka Abbas wan mahaifin manzon Allah ne. Allah sa mu dace. Duk kuma zuru zuru. Sai malam yake cewa qala haddathana Abu Asim. Annabi to a nan sai ya ce la tadharuna minhu dirhaman. Annabi ya ce ba za ku mai dinari guda ɗaya ba. Malamai suka ce asali lokacin da aka ɗaure shi kasa bacci, su an sa kuwa dan aya ta ji tsoro, saboda tsoratar da in kana ɗan uwa yana kakkai da an ga faɗa da kai, an ga yaƙar ɗan uwanka da kan da kai. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wallahu almusta'an. Malai ce qala hadathana Abu Asim an Ibn Jurayj an az-Zuhri an Ata ibn Yazid an Ubaydillah anna Ubaydillah bin Adi ibn Khiyar akhbarahu anna al-Miqdad bin Amr al-Kindi wa kana halifan li Bani Zuhra wa kana mimman shahida Badara wa mimman shahida Badara ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرأيت التي قبل أن يقول كلمته التي قال. Wannan hadisi malam ya samo tanyo guda biyu da Abu Asim ibn Jurayj daga Zuhri daga Ata ibn Zida daga Ubaidullah bin Adi daga Miqdad dan Aswad. Ya sake canza ya samu daga Ishaqa da Yaquba daga Yaqub bin Sa'ad daga Ibn Akhi. Akwai Banu Taymin, akwai Banu kaza kaza, su duk a gida gidan haka eh. To akwai Banu Zuhura. To kowanne yakan so ya alaka da baƙin sun zo sai su yi muhalafa. Ina fatan dai kowa ya fahimci ma'anar muhalafa. Me muhalafa? Na tsaro, cewa duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe mu? Yaushe aka yi wani muhalafa? Ba daɗewa? Ai Saudiya ta za ƙwara, mu dai ba mu da tsaro. Wallahi Saudiya za ƙwara. Nijan. Kai ko su aka suke da aka yi wannan abun. A in zaka eh to eh babu laifi gaskiya tunda dai muna da population. Muna da population, muna da masu ilimi, muna da masu basira. Eh akwai yan banza a cikin miya. Ya ce in dai da Allah na da gida.
Inda Allah na da gida, to da gidan shi a Najeriya yake. Ina fatan fahimta. Saboda ya ce duk makircin da ake a rusa wata ƙasa, an yi, an yi, an ninka, an ninka. Amma Najeriya in ta tangaɗa ita wani girgijewa kawai sai ta gaba da tafiya. Ina fatan fahimta. Ya ce makirci ƙwara ɗaya suka sa ƙasar Soviet. Ƙasar Soviet. Allah rufa asiri, mutane ba sa karatu ba yanzu. Ba bin tarihi ba abubuwa. Soviet ƙasa ce kamar yadda ake United Nation. America ai ba ƙasa ɗaya ba ce. Ƙasashe ne suka haɗu suka mene? Suka haɗu suka bai United Nation. Amma Chicago, Karaguwa, Virginia, ai duk ƙasashe ne masu kansu suka zo suka haɗu suka zama haka ɗin. Kun fahimta? To ai ta ma Rasha ɗin ƙasashe ne su Tajikistan ɗin nan, Uzbekistan, Rasha ɗin, su Ukraine ɗin ma duk suna cikin ta ne ai da. To amma da aka cinna masu wata ashana sai suka faffashe. To irin wannan ashana aka zo aka cinna a Najeriya ta gihagije a buta mala. Saboda suna so sai an raba kudancin Najeriya, South, South South, South East su karkashe, Middle Belt a kashe, arewa ta ce ita za ka ɗauki kaso mai yawa dole, don arewa arewa ce kenan. To an yi, an sa rikicin ƙabilanci, an sa rikicin addini, an sa rikicin wane ne, an ce 2000 wane ne Najeriya ta watse, an ce 1990 kaza Najeriya ta watse, duk sun sa. Amma kana ji malam, sai abin ya zo bi iska kawai malam. Duba wannan recent abin da ya faru. Amerika ta kawo hari za ta kwaci Kiristoci, ana genocide. Kai ka ce a tashin kiyama. To yanzu me kake ji? Ba shiru kake ji ba? Allah ce, annabi ya ce. Yanzu karatun Qur'ani aka yi, mutum sama da 100 nawa suka zo suka koya, akan ta aya ta fi guda nawa, aka mai awa ɗaya. Can masallacin ci musu ma sai can an yi, can an yi. Duk duniya ba inda ake wani abin, duk duniya, na cika maka wannan baki. Duk duniya ba inda ake da wani alkhairin. Yanzu nan ga da maka karatun Qur'ani ka sa ƙarfe 1 dare, wasu sai sun zo. Ina fata duk a Najeriya ake wani abu. Kaga mutum bola jari yayi busu busu, amma in ya koma ya fara tilawa zaka ji kai wannan husari ne ko mai shawi. Wallahi wannan dama ce, alkhairi ce Allah ya ba mu. Shi yasa nake ganin wautar malamai da ƴan bokon cikin mu. Kun fahimta? Radda aka yi wannan abun, to an zare wajen kashi 70 ko 80 na alkhairin wannan ƙasa ɗin. Amma su wanda ta cuta, su malaman suke cewa ya kamata a samar da tsarin wa'azozi da karantarwa, su za ta fara cuta, su ba ta fara kansu. Ko ka ansa ko ka girman kai. Wallahi wannan alkhairi ne. Amma lokacin da kuka bari kuka enforce, kuka matsa aka yi wannan dokar, to shikenan yanzu kai kana ganin cewa za a baka lasisi ne yin wa'azi, shi yasa ka faɗa ka, ko za a ba ƙungiyar ka lasisi aka yi wani abu. Ran da wani ya zo ta abin nan, yanzu duk inda ka je kana don alkhairi masallaci, kaga cewa ga wasu suna kuskuren alwala, kana maka daga jama'a ga yadda manzon Allah ya koyar da alwala, ga ta kaza kaza kaza, mutane su ji daɗi. Kuma duk uzurin su za ka san a zo da minti 5, minti 10 sun saurare ka. Amma lokacin da aka sa wannan abun zai yi, ka je ƙasar Saudiya ka gani. Idan ka je manyan biranen su kaga abin, sai ka ce nan Saudiya ce ma kuwa? Sai ka samu mutum an kira sallah, shi bai ma damu da sallar ba. A Makan ma ga haramin, dukkan muna ta yin ƙoron mu je, amma ga haramin wani ma bai taɓa zuwa ba, abu ne dame shi. Amma kai a ce nan ne harami, kai a ce haramin ko aka nuna ko su fito su yi magana ba, sai su ja baki su shiru, sai an gama Chinese can sai su dan wata magana su cinye, su ɗauke credit. Ina fata an fahimci wannan abu. Me yasa ba su karantar da matasan, ba su karantar da mutane? Ina fatan fahimci wannan abu. Da yawan ka je ka samu malamai, sai ka samu banda wa'azi na public, mutane ba su damu da irin wannan. Ku je kanta littafin tarihin Imamu Daru Qudani. Daru Qudani, kwanta tarihin shi ko haka dokta. Daru Qudani malami ne na hadisi, malami ne masanin ilal, wanda ya kai kwalkwalwa, amma da aka zo da fitinar khalqul Qur'an, cewa Qur'ani magana Allah ne, ko fatan fahimci wannan. To kai banda kan so ka bai da Allah gunki ka ce ma baya magana, ai rashin ladabi ne ma. To manzo Allah da ya ji Hassan me yayi? Ina fatan fahimci wannan abun. Musa, annabi Musa bai magana da Allah ba. To shikenan, Imamu Daruqutni da aka zo aka jarce shi, wannan munafiki, ina fatan fahimta, har dan uwan shi, abokin shi Ahmad bin Hanbali.
Shi ma ƙaurace mar yayi. Ko gaishe shi sai ce ba zai amsa ba. Irin Siyah bin Ma'in. Su haka suna take, idan ka karantar da mutane karatu sai ka zo da saɓaninsa, kaka ɗauka kai wani zigzag kawai, kana ɗauka za ka musu wayo ne? Ba ka musu wayo ba. Ko ka ce mutanen nan yan bid'a ne, bid'a kuma ta kafirci, sun ce wahdatul wujudi, sun ce kaza da kaza, wayannan kaza kaza, sai kuma suka mutu aka kuna rigiri kuna ai waɗanda ba su canza magana ba a ga masa bakan magana ba. Me yasa ba ce Ibn Usman me yasa yi kaza ba? Allah ji Allah tsare shi da Allah tsare mana Malam Ibn Usman, ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai tsawon kwana. Banu Zuhra, yana da muhalafa da kabilar Banu Zuhra. Wa kana mimman shaida Badaran ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance na ga cikin wanda ya halarci yaƙin Badar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akhbarahu, ya bashi, ya ba a Ubaidullahi labari cewa annahu qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ara'aita in laqitu rajulan min al-kuffari faqtatalna, me kake gani manzo Allah idan na haɗa wani mutum cikin kafare muka yaƙi juna, ana fafata yaƙi, fa daraba ihda yadayya bisayfi, sai ya sari ɗayan cikin hannayena da takobinsa, faqataha, sai yanke mun hannu, summa ladha mini bi shajara, duk da haka na daure na bishi da duka, sai ya ɓoye a jikin wata bishiya, shine ladha, ya fake, ladha ya luzu laudan kenan ko, ya fake da wata bishiya. Faqala, sai ce aslamtu lillah, bawan Allah kakka sare na musulunta. Aqtuluhu ya rasulullah ba dan qalaha? To bayan ya faɗi wannan kalmar la ilaha illallah, kun fahimta kenan aslamtun ta ƙunshi mene? Cewa ya ce la ilaha illallah kenan ko? To zan kashe shi bayan ya faɗi wannan kalma? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce la taqtulhu, kar ka kashe shi duk da ya tsinke maka hannu. Fa qala, sai ce ya rasulullahi, manzo Allah, innahu qada hida yadayya, mutumin nan fa ya tsinke min, ya sare min hannu ɗaya, ya mai da ni mai hannu ɗaya. Summa qala zalika ba'da kama qada, sannan ya faɗi wannan kalmar bayan ya yanke min hannu. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce shi la taqtulu, kaka kashe shi. Fa in qataltahu, idan ko ka sake ka kashe shi, fa innahu bi manzilataka qabla an taqtulahu, to shi zai koma matsayinka kafin ka kashe shi. Wa innaka bi manzilati qabla an yaqula kalimatahu, kai kuma za kuma matsayinsa kafin ya faɗi wannan kalma ɗin allati qala, wanda ya faɗa. Kun gane karatun? Yanzu wannan abin da ana so na maka girman la ilaha illallah. Dole shi ma ya kawo dai nuna maka wannan mutumi shi ma Alkindi ya halarci mene? Yaƙin Badar. Kun fahimta? To amma saƙon da ke ciki shine duk laifin da mutum ya yi a musulunci, idan ya zo ya musulunta, al-islam yajibu ma qablahu, yana kore duk abin da yake kafin shi, laifukan da aka yi. Yanzu ya maka laifi, ya sa ya tsinke maka hannu, sai ya ce la ilaha illallah, to ba za ka ce ai ya faɗa ne dan ya ka ɗaga takobi za ka sare shi ba. Dole ka haƙura ka ƙyale shi. To shi mutumin sai yana ganin a to ya fa tsinke min hannu fa, ya faɗa ne dan ya ga zan sa. Annabi ce haka dai abin yanda ka ji karatun haka yake, ba dama ka kashe shi. In kuma ka sake ka kashe shi, to za a canjin matsayi, shine zai koma matsayinka, za ka dawo matsayinsa. To a nan shine abin ƙoƙarin fahimta me wannan magana take nufi kenan. Yanzu shi wannan musulmin da aka tsinke wa hannu, shi zai koma zama kafiri kenan, shi wannan ya zama musulmi, ya koma matsayin wannan musulmi. To zahirin abin haka yake, amma ba haka karatun yake ba, kamar da malamai suka faɗa, suka sharhin wannan abin, cewa abin da ake nufi shine kafin shi ya kashe shi ɗin nan, wannan mutumi ɗin, shi kafirin, ya jininsa ya mene? Ya halasta. Ina fatan fahimci wannan abin. To a lokacin da ka kashe shi, to a lokacin kai ma ka kuma matsayin shi, jininka ya zama halastacce. Ta yaya? Ka kashe mutum, za a maka kisasi. Ina fatan fahimta. A lokacin jininka ya halasta. Ina fatan fahimta. Kamar yadda jinin shi ya halasta kafin ya faɗi la ilaha illallah. Bayan ya faɗa kuma, kai kuma kai wancan abin da ba kai ba, jininka kai ma bai halatta, ba za a zubar da shi ba. Amma bayan ka kashe shi kuma, to kai kuma za a zo a ma kiyasi a zubar maka da naka jini din. Yawa kun fahimci wannan hadisin ko? Allah ya sa mu dace. Wannan yana nuna mana girman la ilaha illallah. Dan haka Ahlus sunna Mu ƙara taka tsantsan. Na san mu ne muke taka tsantsan da faɗin mene? La ilaha illallah. Mutane ba ma saurin kafarta musulmi, amma ƴan bid'a su ne da sun kafarta musulmi su ce da shi kafirai, amma kuma sai suna jifa mu cewa mu ne masu kafarta musulmi, amma asali su ne masu mene? Su ne masu kafartawa, su ce ɗan wuta, wannan wuta. Kar ku manta lokacin da Malam Idris ya rasu, an samu wasu yara cikin ƴan dariƙa suka ce mene? Cewa la ilaha illallah da ya faɗa ba ta mai amfani ba. Annabi ne ya ce duk wanda ƙarshen maganar shi ta zama la ilaha illallah to ya shiga aljanna. Hadisi ne ingantacce, kuma wannan hadisin duk musulmi ya san shi. Da haka duk musulmi na fata ya cika da la ilaha illallah. Malam sai cika da la ilaha illallah ranar Juma'a, amma waɗannan ƴan bid'a ƴan ɗari'u suka ce wallahi ba wai la ilaha illallah ya faɗa ba, ko a Arfa ya mutu ranar Juma'a aka wanke shi a ɗakin Ka'aba aka yi mai sallah, ɗan wuta ne wai. Ina fatan fahimta, kafiri ne wai. Me yasa dalili? Wai ai a Shehu Tijjani ce duk wanda ke kinsu ba zai mutu musulmi ba. Shi kuma annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha, ko kuma ta fa Abu Talib na kwance fa zai rasu, annabi ya ce ka ce la ilaha za ta yi maka amfani. Wani yaro bai Yahudi yana manzon Allah sabin, annabi ya ce kai zaka mutu ka ce la ilaha. Yaron ya kalli bai wani ce kai mai da'a, ya faɗa, annabi ya ce ya tsira. Wanda ba bai taɓa komai ba, ba wanda ya kashe, amma su ga annabi ya ce in mutum ya faɗa ya tsira, amma saboda ƙarfin hali irin na 'yan bid'a suka ce wani mutum ɗan wuta ne. Malam Albani ya cika da la ilaha illallah, Malam Ja'far suka ce duka ai aikin banza ne. Kai, inna lillahi, za ku shari'a da manzon Allah ran kiyama kuwa, Allah kuwa. Amma har da haka ka duba da yawa cikin Ahlus sunna, duk da nasu malaman suna wannan shirkiya din, sai ka ji malaman suna taka tsantsan wajen faɗin hukuncin kafirci. Za su faɗi abin da kake ce maka abin da wane yake kafirci ne, zindiƙanci ne, amma da wahala ka sun ce wane kafiri, zindiki, dan wuta. Wahala ka ji a cikin Ahlus sunna faɗi wannan abu. Har matasan nan wa baka ji suna wannan haukar. Allah ya samu dace. Na'am.
Kuma ya koma kuma a gano cewa ya koma shi ko da ya dawo da za a ci
Yanzu na ka kes ɗin shi ya sha bamban, saboda yanzu shi wani abu ya bayyana nashi na munafunci, ba za a yarda da shi ba. Ai ba mutane ba wawaye ba ne. Ka fahimta? Wai ya ce mutum ne ya zo nan idan kudu sai ya ce shi musulmi ne, saboda mu musulmai ne, ya samu ragowar garin kokinmu da abin da mu zauna mai amala da shi, ko ba ka? Amma sai a gano idan ya koma bautar gunki yake ko coci yake zuwa, in ya dawo ne sai ya sa rigar musulunci, sai kuma a yarda da shi a ce ai musulmi ne? A'a, ai ba wawaye ba ne mu malam. Allah ya samu dace. Malai ce qala haddathana Yaqub bin Ibrahima qala haddathana bin Ulayya qala haddathana Sulaiman at-Taymi qala haddathana Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm Badr man yanzuru ma sana Abu Jahl fantalaq ibn Mas'ud فوجده قد ضربه ابن عفراء حتى برد فقال أنت أبا جهل؟ قال ابن علية قال سليمان هكذا قالها أنس. قال أنت أبا جهل؟ قال وهل فوق رجل قتلتموه؟ قال سليمان أو قال قتله قومه. قال وقال أبو مجلز قال أبو جهل فلو غير أكار قتلني. Wannan hadisi kun ji mala ya samu shi daga Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ranar Badar bayan an gaba yaƙin Badar, man yanzuru ma sana Abu Jahl, wa zai dubo mana me Abu Jahl ya aikata, wani hali yake ciki. Fan talaka Ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud sai je neman Abu Jahl, fa wajadahu qad darabahu ibna Afra, sai tadda Abu Jahl ƴaƴan Afra wata mata ne suka sassare shi, suka baro da shi hatta barada, haizan bayi da wani motsi da yake yi. Sukan ce hatta barada suna nufin hatta mata, amma wannan ba zai ɗauki haka ɗin ba, ma'ana hatta sakana, sai da ya kasa wani motsi. Ƙala sai ya ce anta Aba Jahal, kai ne Abu Jahal, yau ga kana a kwance. Qala Ibn Ulayya, Ibn Ulayya cikin marata hadisi suke cewa qala Sulaimanu, Sulaiman tami ce da mu haka za qala Anas, qala Anas, haka Anas sai kawo ce anta da aliful istifham kenan. Qala anta Aba Jahal? Qala sai ya ce wa hal fawqa rajulin qataltumuhu, to menene wani sabo in ma kun kashe ni, ya wuce kawai kun kashe wani mutum ne kawai, akwai wani abu ne sabo? Qala Suleiman, Suleiman ta mi suke cewa au qala ce qatalahu qaumuhu, Cewa wani abu ne idan mutum dangi sun kashe shi, in ma wani abu ne to abun kunya ne kuka kenan. Yana so kaman ya lallashi Abdullah dan Mas'udu da wannan magana tashi. Qala wa qala Abu Mijlas, Abu Mijlas yake cewa, qala Abu Jahl, Abu Jahl yake cewa, falau ghairu akarin qatalani, ina ma dai ba manoma suka kashe ni ba. Akar shine zarra, mutumin da yake mashuka. Wato kalma ce ta girman kai ta fito da ƙoƙarin rena waɗanda suka baro da shi din. Ma'ana shi abin da ya so a ce kamar Sayyidina Hamza ne kashe shi, wato babba da babba kenan, kun fahimta, ko Abubakar ko Umar, wato warin shi kenan. Amma kaskanci ya ka ce wasu yara ne masu shuka ba su da tattalin arziki a ce suka kashe shi, shi wani abin ya dame shi. Ina fata kun fahimci wani abin, girman kai na bala'i, Allah shi kyauta. Malam ce qala haddathana Musa bin Isma'il, haddatha Musa qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Ma'mar an Zuhri an Ubaidillah bin Abdullah qala haddathani Ibn Abbas an Umar radiyallahu anhum lamma tufiya an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qultu li Abi Bakr intaliq bina ila ikhwanina min al-ansar فلقينا منهم رجلان صالحان شهدا بدرا فحدثت عروة بن الزبير فقال هما عويمر ابن سائدة ومعن ابن عدي. Wannan hadisi kamar da muka ji malam ya samu shi ne daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Shi kuma ya ce an Umar radiyallahu anhu, daga Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Lamma tufiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya shiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qultu li Abi Bakar, Umar sai ya ce wa Abubakar, in talik bina ila ikhwanina min al-ansar, tashi mu je wajen wasu daga cikin ƴan uwanmu cikin Ansarawa. A falaqina minhum rajulani salihani, da muka tafi sai muka da wasu mutane biyu mutanen kirki, shahida badaran, wanda dukkan sun halarci yaƙin Badar. Fa haddathtu Urwa ibn Zubair, sai na ba Urwa dan Zubair wannan labari. Fa qala, sai ce kuma Uwaymir ibn Sa'ida wa Ma'an bin Adi. Wayannan mutanen guda biyu kace shine Uwaymir ibn Sa'ida da Man dan Adi, wanda suna ga cin wani suna halarci yaƙin Badar din. Jama'a an fahimci wannan abun ko? To Allah samu dace. Malam Bijirin yana na cewa lokaci ya ƙure ko? Akwai bulun minti 4 malam. Malam ce qala haddathana Isma'il ibn Ibrahima qala sami'a Muhammad ibn Fudail an Isma'il an Qais kana ata'ul badariyina 5000 5000, wa qala Umar la ufaddilannahum ala man ba'dahum. Wannan hadisi daga Ishaq dan Ibrahim, daga Muhammad dan Fudail, daga Isma'ilu an Qais, daga Qais, ya ce kana ta'ul badarina, ya kasance kyautar da ake ba mutanen da suka halarci yaƙin Badar shine ata'ul badarina, wato kamar allowances da ake ba mutanen Badar, 5000 5000, wato dirhami ko dinare 5,000 5,000 ake ba su shekara. Duk shekara kawai tukuncin kaji yaƙin Badar sai a ɗauki dinare 5,000 a baka. Wani ya je 5,000, wani ba Badari shi ma 5,000, wani ma 5,000, ko dinare ko dirhami, ko ne kalisa ga kuɗi ne masu yawa. Wa qala Umar, sai Umar ke cewa la ufaddilannahum ala man ba'dahum, lalle sai na fifita su akan waɗanda ba su ba, mutane yaƙin Badar, tunda dai ba dai suke da sauran mutane ba, to sai na fifita su akan sauran mutane din. Jama'a kun bace wani abun ko? Allah samu dace. Malam ce qala haddathani Ishaq bin Mansur qala haddathana Abu Razzaq qala akhbarna Ma'mar an Zuri an Muhammad bin Jubair an abihi qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra fi al-maghrib at-turi wa dhalika awwal ma waqara al-iman fi qalbi. Malam ce ya samu wannan hadisi ga Muhammad ibn Jubair an abi, daga babansa Jubair ibn Mut'im, qala ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqra fil maghrib bi tur, yana karatun satu tur a sallar magariba. Yace wa zalika awwalu ma waqara imanu fi qalbi, wannan shine karan farko da imani ya fara tabbatuwa a zuciyata, inji shiwa Jubairu ibn Mut'im, sakamakon sauraron wannan alqur'ani din. Allah samu dace. Wannan shi ke nuna cewa mu ringa yawaita isar da saƙon alqur'ani, mu fassara, mu karanta, zai taimaka wajen mutane su samu imani insha Allah ta'ala. Wa an Zuhri an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi usara Badr law kana al-Mut'im bin Adin hayyan thumma kallamani fiha wala innatna la taraktuhum lahu.
Wannan hadisin dai mala ya samo shi ta wata hanya daga dai Zuhuri da wancan isnad da ya gabata kenan. Shi kuma ya ce daga Jubair bin Mut'im an abihi, daga babansa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ya faɗa fi ausara Badar, game da bursunonin yaƙin Badar, cewa law kana Mut'im ibn Adi, da a ce Mut'im dan Adi hayyan yana da rai, summa kallamani fi haula natna, sannan yayin magana akan waɗannan masu wari. Annatn shine mai wari, wato yana ya siffanta kafirai da wari kenan. To da wannan Mut'im yana da rai, sai ya zo magana game da waɗannan kafirai, na fin bursunan yaƙi da aka kama mutum 70 ɗin nan, ya zo ya ce da ni ka ƙyale su, ina neman alfarma ka bar mun su. Annabi ce la taraktuhum lahu, da na ƙyale mai su gaba ɗaya ba tare da an shi fansa ba. Kun fahimta? To sun Allah kai mu karatu na jin na gaba ko a nan ne sai mu tattake shi ne abin da malam Saifullah ya fara magana, alfarma da yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutum din, shi wannan Mut'im din, yana da alfarma guda biyu da manzon Allah. Ta farko, lokacin da aka rubuta takardar zalunci aka rubuta a Ka'aba, yana ga cin mutumin da ya tayi cewa wallahi ba sai da wannan takardar ba, kuma ba yaro ba ne a lokacin shi ma. Ya zo filin Ka'aba ya ce wallahi sai an fito takardar nan, ba da ya wusa aka yi wannan abin ba. To manzo Allah ya ji daɗin wannan abin da yi. Kun fahimci wannan abin ko? Sannan lokacin da manzo Allah ya dafa ya dawo, suka ce ba zai shigo ba. Haka ya zo ya ce to shi a alfarmar shi za a shigo. Ya ɗebo ƴan suka zara takubba, suka zo suka taso manzo Allah har gida, suka ce duk wanda ya taɓa manzo Allah to su ya taɓa. Aka zo Qurayshawa ba su ji daɗi ba, aka ce to dai ya aka iya, kada a haifar da rikicin cikin gida. To shi yasa manzon Allah yake kallon shi da wannan abun, tare da shi ba musulmi ba ne fa, kuma kafin a je yaƙin Badare da su. Annabi ya ce kash, da yana nan a matsayin shi ma a ce bai musulunta ba, kuma wancan alherin da ya mana sai mun rama mashi. In ya zo duka su 70 ɗin nan, ka duba abin da aka sa tara, nan muka ce ma dinari 40 40, ko ba haka ba? Akwai masu ɗari ɗari ma, akwai sun su da aka ninninka masu su ma. To duk waɗannan kuɗin manzo Allah ce za mu haƙura, za mu bar shi, za mu saka mai da abin da ya mana. Allah sa mu dace. Shine malamai sukan kawo wannan hadisi ce yana kanta da mu alwafa'u bil ahdi, kyakkyawan sakayya ga alkhairin da aka yi maka, tukuici akan abin alkhairi da aka yi maka, kakka manta da shi. Ina fatan fa malam Albani a cikin ƙasar na sira ya nannaga maganganu akai, ku je ku nemi ƙasar ɗin nan ku saurara. Malam Albani ya caccake maganganu da yawa cikin littafin ƙasar ɗin nan, sira ɗin nan, da Hamawiyya, da Sharhu Sunna, da Sabil Rashad ɗin nan. Wallahi bai kamata a ce baka saurara ba, ya kamata ɗalibai sun ga saurara, kuma ya zama akwai jota a hannunka, kana tuar da wasu abubuwa da ka ji wannan, ka dinga rubuta ƙasar na kaza, an ce kaza a wajen, sai ka dinga bi kana haddacewa kai ma, sai ka dinga zuwa littafan kana bincika don ka samu tabbaci a kai. Allah samu dace. Abin kai dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.